Rana za mu dan taɓa wasu abubuwa da suka faru kafin mu tsallaka zirin Hormuz, kuma mun taɓa wasu abubuwan da nan cikin gida. Sai dai baba, kafin mu je ga zirin Hormuz ɗin, an ce mazauna birnin Yamai a can Jamhuriyar Nijar, babban birnin Jamhuriyar Nijar ɗin kenan, sun bayyana cewa an ji ƙara harbe-harbe babban filin jirgin saman birnin. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 6 na safiyar wannan rana a agogon Jamhuriyar Nijar. Nunan zaka iya cewa ƙarfe kusan lokaci ɗaya kenan, mu ma ƙarfe 6 kenan. So kamar yadda aka bayyana, kamfanin dillancin labarai na Reuters shine kawo wannan labari, yana mai cewa an shafe kusan sa'a guda ana jin ƙarar harbin ko harbe-harben a filin jirgin. Ban san me yake faruwa ba, ko baba yana da labari ko kuma akwai wani abu da yake shirin faruwa a ƙasar ne?
A to, gaskiya ba wani cikakken labari officially a hukumance ko ta kafa ta conventional media, ta rediyo da talabijin da jaridu.
Amma ka san babar, Jamhuriyar Nijar ita ma na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fama da 'yan bindiga.
A Ai ban
Aya.
La iyaka za mu yi amfani da abin da muka sani game da tsarin abubuwan da suke faruwa a yankin Sahel. Ka san akwai lokacin da jakadan a Faransa da ke Yamai, lokacin da aka yi masa korar kare Yamai, aka masa ayye mamakin tafi kenan, wato cikin wani yanayi na musanta ta ita fadar mulki ta Elysee, ɗaci a cikin zuciya. Mun zo wannan shiri mun yi dogon sharhi akan makomar ƙasashe wanda ake kira francophones.
Ƙasashe renon ƙasar Faransa.
Akan yadda na kalli abin ta fuskar diplomasiya da aƙida da halayya irin ta Faransa, musamman alaƙarta da ƙasashen da ta yi wa reno, duba da kwalamarta da ɗaukin ganin ta mallake su, babu wani 'yanci da za su tabbatar da cewa 'yancin yin abu ne akan kashin kansu. A nan ne na ja baki, na fasa baki, nake cewa tun daga lokacin da wani abin ya faru da kuma sauyin gwamnati da aka samu a Burkina Faso, kuma sauyin gwamnati da aka samu a Mali da Nijar, da kuma bijirewa mai ƙarfin gaske da waɗannan ƙasashe suka yi da mai gurbin shugabanni da farar hula da shugabanni na soji, abin da bai yi wa mahukuntan fadar mulki ta Elysee daɗi ba. Har ma nake cewa to an fa bar baya da ƙura.
An kashe maciji ba a sare kan ba.
Ba za su taɓa zama lafiya ba.
Subhanallah.
Yankin Sahel ko misƙala zarati in dai Faransa tana nan. A to ai mu yaƙin ba sa samu kai. Najeriya ba ta yaƙi ba shekara ta 1967 zuwa da 70. An ga irin ƙazamar rawar da Faransa ta taka kan ta dage kiri da musu cewa sai an daidaita Najeriya, an gwargaza Najeriya, an raba Najeriya, lokacin da gwamnatin mahukuntan ƙasar Faransa suka taimaka wa ɓangaren shi ɗan tawayen da ake cewa Ojukwu ɗan tawaye, Ikemba Nnewi Odumegwu Ojukwu. Abin ya zo bai yi nasara ba. Faransa ba ta cimma burinsa ba.
Allah ba zai nasara
To amma tun daga lokacin ai alkawari shugabannin Faransa suka yi, suka ce su fa ajandar su ta kusan shekaru 150 ce akan mallakar Najeriya da arzikinta. Abinda suke implying a nan cewa tun daga lokacin da aka gama yaƙin basasa a shekara ta 1970, shekaru 150 wanda za su zo bayan daina yaƙin, a ƙarshen yaƙin da aka kawo, ba za su taɓa daina duk wata fafutuka ta ganin sun mallaki al'ummar Najeriya da arzikinsu ba.
Ce har yanzu suna nan suna bakin shirin.
Har yanzu suna bakin shirin su. Impliedly magana ce wanda de Gaulle, shugaban Faransa, su suka fito da shugabannin Faransa wanda suka tara a fadar mulki ta Elysee, suka rattaba tunani akan irin wannan. To saboda haka menene na mamaki yanzu idan an ga abubuwa suna tafiyar da ba hakan ake so ba a waɗannan ƙasashe da suka ce Faransa ba ta isa ba? Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake zai iya kasancewa, kuma abubuwan za su iya bayyana saboda yankin Sahel, matsalar Sahel Faransa ce. To kaga idan aka dubi declaration na furucin da suka yi akan Najeriya tun shekara ta 1970, ba zai baka mamaki cewa yau dan an ga wasu abubuwa suna faruwa a jirgin a filayen jirage da sauka na Yamai a Jamhuriyar Nijar. Ai good bad omen ne, wani abu alama ce wadda take ba abubuwa ba ne na masu daɗi da za su zo. So wasu tafiya ɗin tsoron anan shine abubuwan da suke faruwa. Duba abin da ke faruwa a Mali wanda ake kwanakin baya, duba abubuwa da suke faruwa akan iyakokin waɗannan ƙasashe guda uku. Daga lokacin da suka ce su sun yarda sun balle daga Faransa, Ba a ɗaukar dogon lokaci sai kaji an samu hare-hare na 'yan tawaye ko hare-hare na 'yan tada kayar baya ko ƙungiyoyi na jihadi da ake magana a kansu. Saboda haka wannan ba wani abin mamaki bane ba, amma lokaci zai nuna abin da ni nake faɗa.
To baba, sai mu matsa gaba mu tara a zirin Hormuz, wanda za a iya cewa a can abubuwa suke ta faruwa, duk da naga a yankin Ukraine da Rasha ma abubuwa suna faruwa, don an ce a yau ma Ukraine ta kai hari wata matatan mai a can Rasha. Amma kafin mu je ganin a can yankin Gabas ta Tsakiya, tun makon da ya gabata ko farkon makon nan ake batun cin yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran, duk da a lokuta da dama kana ƙoƙarin gano wayo da mutane kan cewa su gane ba fa yarjejeniyar zaman lafiya ba ce, a yarjejeniyar fahimtar juna ce.
Kwarai da gaske, ba yarjejeniyar zaman lafiya ba ce.
An shirya cewa a gobe Juma'a za a rattaba hannu akan wannan yarjejeniya a ƙasar Switzerland. To amma kuma tun jiya shi Donald Trump ma ya rattaba hannu akan yarjejeniyar, wanda kuma wasu labarai ko kuma bayanan sirri suke bayyana cewa ba lallai wakilan Iran su je Switzerland a gobe domin rattaba hannu akan wannan yarjejeniya, kasancewar sun samu wasu bayanai na sirri da ake zargin Isra'ila za ta iya ƙoƙarin baro jirgin wakilan nasu idan sun tashi tafiya Switzerland. Sannan a cikin yarjejeniyar ta ƙunshi abubuwa da dama wanda na san a fashin baki ko a mahangar fashin baki ta baba ba lallai ma ya amince da wasu abubuwa da yarjejeniyar ta kunsa ba. Daga cikin babban abin da aka fi gani shine cewa wai Iran ta amince za ta haƙura da mallakar makaman ƙare dangi. Sannan daga ciki akwai kuɗaɗe kusan dala biliyan 300 da Amurka za ta biya Iran domin gyara guraren da aka yi mata barna ko aka lalata mata, da sauran abubuwa da dama. Sannan yarjejeniyar ta ƙunshi cewar idan har wani daga cikin ƙasashen nan guda biyu ya ƙetare doka, to abin da ake cewa null and void, wannan yarjejeniya ta tashi daga aiki. Ban san me baba zai ce kai da
Ai wato kaga idan ka kalli kunshin bayanin a tunani irin na fahimci abin ta mahanga, ai dama na faɗa na ce memorandum of understanding ba peace deal ba ne ba anyway, ba wai magana ba ce ta zaman lafiya, saboda ni abin da nake kallo, duk abin da aka saka Isra'ila, kaga Isra'ila, ɗaya daga cikin wani ministocin Bibi Netanyahu yana cewa, "We are not part of the deal and the deal is not going to be binding on us." Ya ce ba ma cikin wannan yarjejeniyar, ba mai da ita, kuma ba za ta yi aiki a kanmu ba.
Na ji kamar ƙoƙarin mai masa da martani Trump yana gaya musu ba dan shi ba da yanzu babu Isra'ila a doron ƙasa.
To ashe ya yadda Iran ce. Wato ka gane, duk bottom line din anan shine, kafin mu kai ga faɗar abin da muke so mu faɗa, duk ta inda ka kalli wannan badakalar da aka yi, Iran ita ce mai nasara a cikin harkar. Na faɗa a cikin wannan
Duk irin ta'adin da aka yi a ƙasar, da irin rashe-rashen da aka yi, manyan jami'an ta.
Kwarai da gaske. Duk wannan saboda ai jan America as a super power a ƙasa, a gurza bakinta a ƙasa shine. Ita yanzu fa duk wannan wayan da ake da dabara da ake, Trump so ke kare failure ɗinsa kuma bayan da ya samu, saboda ya riga ya sani babu wani abu da zai fito ya ga duniya America ta kasance tamkar da masa takarda. Duk hanyar da yake so bi, evasive ways, hanyoyin kau dabara iri-iri, ba don komai ba, baya so tarihi ya tafi da shi akan cewa Iran ta zamewa America Vietnam ta biyu. Kuma ko a shirye-shiryen mu a wannan makon na faɗa, na ce an ki an so yaƙin nan zai kare. Babban abin da ya damu Trump shine ai fulus, bari mu karɓo abin nan da yan Saudi Arabia ne ma an zama mutumin Oman ko mutumin Qatar. Ai yan canji ne na economy ba sa shigowa America. Kuma in ka tsaya ka duba zaka ga banda yan canjin da ba sa shigowa America, dubi irin ɗimbin asarar da ake tafkawa. Dala na gugar dala tun rana fa dala biliyan 100 ake biliyan 1 ake rasa.
Biliyan 1.
Daga lokacin da aka fara yaƙin nan a 18 ga watan Fabrairu, kusan kwanaki 100 da wani abu, kwatankwacin kai lissafi da yawan kwanakin da gundarin dalar da Amerika ta rasa ta amfani da makamanta da sunan kare Isra'ila. Kuma a wannan karan ma wannan deal ɗin da ake magana ba za ta yi aiki ba, saboda in ka tsaya ka duba za ka ga ita Iran in an ce wai sai ta yadda ta faɗa cewa za ta zubar da magana ta, ai ta yanzu abin ma da ake so duk wani a garin da za a yi wa duniya, mahukuntan Iran su nuna Amerika wayan ta bai da yawa. Ko fitowa suka yi public declaration, ai Trump ba haka ya ce ba.
Trump cayi sai an ɗauko sinadaran enriched uranium ɗin nan kaf baki ɗaya.
Rikici tsakanin
Yadda ka san ka miƙa mutum wani abu a hannun shi, ban in sun ce sun fasa ko ba za su ci gaba da program ɗin ba, ba wai sinadaran za su bari akan Iranian territory ba, sai sun ɗauka sun miƙa a Amurka.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a da fatan.
Abinda ba za ta saba bindiga a ruwa. Iran tana so abu wani gwadaban da za ta koma ta ƙarƙashin ƙasa, sai an waye gari ana zaune sai ta ce ina Donald Trump, ko yana mulki ko baya mulki, makamin ƙare dangi da muka ce maka mun haƙura da shi, to ba haƙura muka ba, gwada muka yi muka ce amma kirkin kai dan gangani ne a ciki. Ai dabara ce wannan, shigo shigo ba zurfin yanzu ake yin ta da gaske. Ba wani abu da zai sa mahukuntan Iran su daina magana makamin kare dangi. Ashe ma kenan ba su koyi darasi daga irin wulakancin da aka ɗauko na nuna masa a duniya da an Trump fitowa ya ce "A whole civilization will die tonight." A lokaci guda ya yi tunanin wai zai shafe su. Amma mu da muke bibiyar wane ne Trump, na san ƙarya yake. An shafe Iran din?
Ba ta shafa ba.
Wancan makon da ya wuce ya ce za a kai mummunan hari a Iran irin wanda ba a taɓa kaiwa ba. Trump ya kai harin? Bai kai ba. To saboda haka yanzu Isra'ila da ake magana ita ce kafar angulin treaty din.
Ita za ta barar da wannan
Ita za ta bar. To ai wanda ya ce bai yadda ba, wanda ya ce ka'idoji da sharuɗa ba za su yi aiki a kan shi ba, wanda ya ce baya da nasaba da abin, kuma Trump ya nuna cewa lallai Isra'ila sai ta mutunta ɗaya daga cikin sharuɗan ƙin daina kai hari a kudancin Lebanon. Ita kuma Isra'ila ta fito ta ce babu ruwanta, ba za ta mutunta wannan deal ɗin ba, memorandum ɗin da ake nufi, sannan kuma ba za ta yi duk wani abu da ba ma ruwanta da abin. To in ko stand ɗin Isra'ila ya zama a haka, gaya mun yadda kuma wannan yarjejeniyar fahimta a ba za a samu fahimta juna ba. Saboda haka za a koma ruwa. Kuma yanzu kaga yanzu idan da zaka gane cewa an ja Amerika a ƙasa fiye da yadda ake tsammani, murna suke an buɗe Hormuz.
Ƙwarai kuwa.
Yau ji suke watsi. Trump gani yake a yau taurarin akan shi suke, amma bai sani ba kunyata yayi a tafiyar manufofin tsarin Amerika a duniya, saboda an waye gari ga wata ƙasa wadda ba a saka ta a jerin super powers na duniya a matsayinta na ƙasa mai tasowa, amma ta ja su a ƙasa. Ai Amerika Kwarai da gaske.
Ta tirsasa su sun yi abin da ba sa so.
Kuma dama na faɗa na ce sai dai Amerika ta ba da kai bori ya hau.
Ba dai Iran ba.
Ba dai Iran ba.
To amma a cikin wannan yarjejeniya ga abin da aka ce Iran din za ta haƙura da mallakar wannan abu da ta daɗe tana neman mallaka.
Ai ba za ta haƙura ba, ai ba za ta taɓa haƙura ba. Ai shine nake ce maka in har Iran ta yadda, to ina fasaha da basira da irin wato tunani da ake mutunta Iran a ciki a duniya. Ai ko su kansu ba za su yadda su kwashi kunya a hannu ba daidai lokaci guda. Yana da wahalar gaske, ba zai taɓa yiwuwa ba. In ma wata dabara ce kenan, kaga buying time suke a ba su lokaci America ta karkata akan wani tunani bayan irin jin jikin da aka yi ta fuska asarar dukiya da makamai, ita kuma Iran sai ta koma ta ci gaba da production ɗinta. Ranar da ta gama nuclear arms, yan kaɗan ya rage a kai gagacin, ta fito a hukumance ta ce duk da abin da aka yi a baya, gashi mun mallaki makamin kare dangi a daidai lokacin da kuma Trump ɗin ba zai iya yaƙar su ba, ko ma ba Trump ɗin ba ne, kowa ya gaje shi ba zai iya kai Iran ɗin ba inda tana da makamin kare dangi irin su aka yi wa haka. Saboda haka wannan wata dabara ce wadda ita tana ganin ka san idan baka iya kama barawo ba, To barawo zai kama ka.
shi sai ya kama ka.
Babu yanda za a yi a kunshin yarje kuma kana nan ka rubuta daga nan zuwa dan wani lokaci sai ka ji Donald Trump ya fito ya ce to mun fahimci cewa it has come to our notice, bayan yarjejeniyar fahimtar juna da muka sanya hannu, Iran ta fara karya wannan yarjejeniyar, saboda haka ba za ta sabo bindiga aro, za mu ci gaba da air strike. To kaga idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa wannan wani abu ne wanda yake da America da Isra'ila din daga ɓangaren su za a samu violations na karya wannan yarjejeniya ta fahimtar juna. Ba wani zai fara karya su ba, su ne ba yi da yan Falasɗina ba da Isra'ila, wanda ma sun yadda ma Isra'ila din, amma sai aka ce lalle ilalla wai sai dai su 'yan Falasɗina a Gaza su mutunta wannan yarjejeniya. Har yanzu ba a daina kashe su ba. Ran da aka sa hannun ma sai da aka kai muka hari, aka kai musu hari. Wannan ma Juma'a da za a rattaba hannun gobe a hukumance, za ka ga abin da Isra'ila za ta yi a Lebanon nan, ba daina za su yi ba.
Kuma ka san daga cikin sharaɗa da ita Iran ta gindaya na wannan yarjejeniya ce shine cewar sai An daina kai hari wannan yanki na Lebanon.
Eh.
Kuma ita Isra'ila ga abin da take cewa kamar ita ba abin ma bai shafe ta ba, ita yarjejeniya ba ita a ciki.
Eh, to kaga ga ya mutu inda za a kauce wa dawowa ruwa.
Akwai matsala.
A shine babban maganar da ake. Abin nan ne da ake kira abracadabra, the more you see the less you understand. Kana ƙara gani, tunaninka da hangenka da ganinka yana ƙara disashewa.
To kafin mu dawo wannan, mu ci gaba da tattauna batun nan na Gabas ta Tsakiya, baba, mu kalli abin da yake faruwa a Ukraine da Rasha. Abu ne wanda tun kafin a san zama a yi wannan rikici na Gabas ta Tsakiya yake faruwa. Dan ya ɗauki shekaru yana faruwa kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shi ba wani lokaci da ake mai hasashe kamar yadda ake hasashen rikicin Gabas ta Tsakiya zai zo ƙarshe, shi wannan yaƙi na Ukraine da Rasha babu da zai kawo ƙarshe. Gashi a yau Ukraine ta kai wa Rasha harin da aka ce ta farmaki ɗaya daga cikin matatan man da take da shi, wanda ana ganin cewa idan Rasha ta ga dama a cikin mintuna kalilan za ta shafe Ukraine daga bayan ƙasa, amma gashi har yanzu abin ya ci ya cinyewa.
A to ai shi dama yaƙi ya kamata mutane su gane. Na sha faɗa, duk ƙarfin ƙasa a duniya, duk makamanta, duk sojinta da arzikinta, in dai magana batun yaƙi ne za a gwabza, to sai an samu casualties on both sides, kawai na sai an samu ɓanna duk. A to misali shi Trump bai yi wannan furucin ba akan Iran.
Ya ce
Gara ma shi Putin bai yi furuci akan Ukraine Irin wanda Trump ya akan Iran.
bai yi ba.
Wannan wani abu ne da mutane suke hange saboda irin bisa ga dogon tarihi, shekara da shekaru, tun kaka da kakanni, duk wanda aka ce masa Rasha, to sai ya ji tsika jikinsa ta motsa saboda ƙarfi irin na Rasha da izza irin ta shugabanninta. Kuma inda ba za ka iya hasashen yaƙin Ukraine da Rasha zai ƙare cikin kankanin lokaci ba, ya bambanta da wanda ake tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila. Saboda na Iran da Amerika da Isra'ila ana yi ne domin a ga cewa an cimma bukatun da kusa da duk wani tsari na samun ɗaukaka da dukiyar Iran, ya zama cewa an lalata komai nata. Saboda in an lalata komai nata, an lalata burinta na zama sarki a Gabas ta Tsakiya. Shi kuma wancan territorial disputes ne, rikici ne da yake da alaka da iyakoki da wasu gurare na mallaka, wanda bisa ga tarihi tun lokacin Soviet Union, Rasha tana kallon akwai wasu yankuna da yawa wanda nata ne a halatance, legitimate rights, wanda kuma yanzu take so ta reclaiming ɗinsa ya dawo hannunta, wanda kuma yanzu Iran take ga ita Ukraine take ganin ba za ta ba da kai bori ya hau ba. Saboda haka duk wani mediation effort, duk wani ƙoƙari faɗin duk wata ƙasa za ta, babu abin da za ta iya amfani da shi ta fuskar diplomasiya da za ta sanya gwamnatin Putin ta yi amai ta lashe akan waɗannan guraren da ta yi kirarin cewa ta mallake su kenan.
To amma akwai hasashen kawo ƙarshen wannan rikici tsakanin ƙasashen nan guda biyu nan kusa?
A to ai magana guda ɗaya ce, shi dai Putin matuƙar bai gamsu da yadda tsarin yake tafiya ba. Kuma duk ƙasar da za ta zo da sunan intervention na tsoma baki ta mediation yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙin, in har shi Putin bai gamsu cewa yana da buƙatu na kai tsaye, abin da ake kira strategic objectives, to ba zai ba da kai bori ya hau ba. To kaga in ku saboda wane ne Putin ɗin? Saboda shi mutum ne wanda yake tun farkon rayuwarsa da kai girmansa a yanzu.
An ce akwai wacce ta kusan rubuta littafi ne ma a kansa, ta ce
Ba ne ba, Professor Angela Stanch ita ta rubuta littafin, na karanta shafi 1000 da wani abu ne, wanda ta masa lakabi da suna Putin's World, duniyar Putin.
Ta ce dama tun yana ɗan ƙarami za a kai ruwa rana da shi.
Akwai lokacin da aka tafi inda shi ita Stan take ba da labarin wani episode na Putin. Ta ce akwai sanda aka tafi kantin yau fa ne da ake kira shopping. Lokacin yana ɗan shekara 9 shi Vladimir Putin. Hannunsa na dama mahaifin shi yana riƙe da shi. Hannun shi na dama na hagun mahaifiyarsa shi Putin tana riƙe da shi. Sai fadda aka tafi dab da sliding door ɗin ƙofar zai buɗe su shiga. A nan Moscow ɗin, a nan babban birnin ƙasa. Ana tafiya sai kawai ya dage ya ce ba zai ce ba. Sai ce shi ya fasa a shiga wannan kantin da shi. Uwarsa fa da ubansa suke riƙe da shi, kamar yadda Stent ta rubuta. Sai dai a je inda ya ce nan ya fi so a je din. Ka san iyayen sai da suka bi bayan magana suka je inda shi ɗin ya ce.
Saboda kafiya irin tashi.
Saboda kafiya irin tashi. Sai uwar take cewa wannan Ta nuna wa uban suna tafiya. Dai ranar da ya girma ya zama mutum, ya kuma samu dafa madafin iko a duniyar tafiyar mulki, sai ta ce duniya sai ta ja daga da shi. Ɗaya daga cikin babban abin da shi Putin baya so a rayuwarsa, in ji stand, ka ce ma bai isa ba.
Zai nuna ma ya isa ko ta halin kaka.
Duk yadda zai ya nuna maka ya isa, saboda yana da wannan innate uzzar a cikin zuciyarsa. Wanda to kuma kaga wanda ya taso tun yana yaro har zuwa girman sa ya zama mutum, kuma batun magana iyaye na cewa in ya samu kansa a madafu irin na iko sai an ja daga da shi, gashi dagar da ake ja da shi yanzu. Saboda haka ka wani ya zo maka hasashe ya ce maka ai wata matsala ce wadda cikin kankanin lokaci za a iya shawo kanta, to yana da wuyar gaske mai hasashen ya gaya maka.
To baba, sai mu koma mu kalli kuma yadda aka buɗe zirin Hormuz din. Duk da abu ne da ka yi bayani, ka ƙara bayani a kai, yadda aka buɗe wannan ziri yanzu, jirage na kasuwanci sun fara wucewa. Ana tunanin cewa ko a nan gida Najeriya a iya samun sauƙi na farashin mai, zai iya saukowa ya dawo ko 900 ko ƙasa da haka. Tun lokacin da aka fara hasashen za a buɗe ake wannan hasashe, amma kawo yanzu dai shiru, babu wani labari na sauƙin kayayyaki da aka samu.
To ni a yadda mutane suke da akwai abin da ake kira wato wani abu na sa rai wanda ake kira optimism na abin da zai faru. Ni ba na cikin optimist akan wannan tunanin. Ni ina da wani abu da ake kira cynical opinion.
Ya sha bamban da na kowa.
Ina da ra'ayin ba zai yadda ake tunanin man zai yi ba zai yi ba, saboda abubuwa da yawa. Na farko dai, ai tunanin mai zai dawo 900 a yanzu mu a Najeriya, yanzu nawa ake sai da shi?
Dubu da wani abu.
A faɗi yadda yake ko ni in faɗa?
Ba faɗi, ni ai na kwana 2 ban sha ba.
1300 da naira 65 a wasu gidajen ma, wasu kuma ya kai da 70 nan, wasu kuma har da 80 nan. Kuma yau lokacin da ake cikin zafin yaƙin nan, duk lokacin da aka ce wani abu ya faru a Middle East, da an ce crude oil ya yi sama, farashin ɗanyen mai, to da ka bi gidajen mai sai kaga cikin lokaci gugurguru
sai ƙara.
A nan da ake pronouncement ɗin, dare na yi ka bi gidajen man sai kaga sun ɗauko wannan katon karfan sun garkame shi, ya baka sign ɗin cewa a kona ba a ƙasa. To amma yanzu da aka ce an fara samun abubuwa na yaƙin suna sauyawa, farashin man yana yin ƙasa na crude oil ɗin, nawa kaga an rage?
Shiru dai ba.
Kuma lokacin da aka tafi yaƙin nan, nawa muke sayan mai? Za ka iya tintan mai kafin a tafi yaƙin Iran da?
Sai dai baba ya tunawa.
A wajen naira 180 ake sai da ita, 800 ka nake so.
800 da Zuwa 900 ko?
Da wani abu ko? Eh, zuwa 900.
Gaskiya ne.
To kuma ka ce ta dawo nawa yanzu?
Ko 900 ma baba ta dawo. Baba, me yake faruwa?
Naira 900.
Eh, me yake faruwa da Najeriya wanda abin ya zama kamar al'ada, idan abu ya tashi baya sauka, in dai farashin abu ya tashi?
Wato dama Akwai speculators, akwai masu mugun tanadi. Kuma man nan, abin da nake nuna wa mutane cewa hatta kamfanin man Dangote, wannan matatan man ta Dangote ba ƙaramin kaya ta zamewa a makogaran waɗansu, saboda akwai oil oligarchs waɗanda su dama sun ci sun sha, sun baje fuka-fukansu na iko akan monopoly na oil interest a Najeriya, na buƙatar yadda ake sai da ma. Kuma in ka tsaya ka duba, akwai waɗanda har gobe ba sa murna, ba sa fatan a ce gwamnati ta cika alkawarinta na gyaran matatun mai, saboda suna kallon idan da duk aka ce matatun mai sun dawo back on stream suna aiki, to businesses ɗin ya zo ƙarshe. Su kuma gara a ce a dawwama a cikin matsayin da gidajen man suke ciki, saboda sai import ɗin oil daga waje, saboda irin ribar da ake samu a ciki.
Subhanallah.
To ba shi kishin ƙasa ya kamata mutane su gane, duk ɗan ƙasa a tsari irin tsarin da aka san ana yi, kamata ya zama yana da ruwa da tsaki wajen ba da gudunmawa, ba wai sai shugabanni kadai ba. Kawai ka ɗauka shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, senate president, wane ne wane ne, a zo kan gwamnoni, a zo kan senators, a kai a zo kan 'yan majalisar wakilai. Kai ma ya kamata ka taka rawa, ko su manya mai 'yan kasuwa. Bari ba da misali. Ka san cewa dai a shekara ta dubu ɗaya da shekarun 1930 an samu abin da ake kira Great Depression a America, wannan masassarar tattalin arzikin ƙasar da America bata taɓa fuskanta ba, wanda kuma ta ratso zamanin shugabanni guda biyu, akwai Herbert Hoover, daga nan kuma akwai Franklin Delano Roosevelt. To.
A zamaninsa aka shiga wannan lokacin Roosevelt da Amerika ta faɗa rububi ta kangin tattalin arzikin ƙasa. Roosevelt ta ce stakeholders, ba mu shugabanni kaɗai ba ko masu riƙe da madafin iko na siyasa, muke da rawar da za mu taka wajen gina ƙasa da ceto ta daga halin ni'yasu. A'a, 'yan ƙasa, 'yan ƙasa, patriotic citizens, 'yan ƙasa na gari suna da ruwa a ciki. Sai ya kira summit, taro na masu arziki, manya-manyan masu kamfanoni, kamfanonin kera makamai, kamfanoni masu zaman kansu, manya-manyan multinational corporations, Amerikawa da suke da shi a gida da suke da shi a wajen gida. Ya ce to fa yanzu ruwa ya ɓaci sai kuran asali. Roosevelt ta ce, wanda irin commitment ne za mu ji daga gare ku wajen ba da gudunmawa a ceto Amerikawa da talakawa cikin halin iniyasin da suke ciki? Unanimously kowane sai ya ce eh, gaskiya ne. Roosevelt ce za mu fara da mu masu riƙe da madafin iko wajen rage wani abu na fasentin kuɗaɗen haƙƙi da ake biyan mu, a tallafa a saka a baitul malin social security na tallafawa gajiyayyu da suke cikin Amurka. Sai ce domin daga na gaba ki ganin zurfin ruwa. Sauran 'yan kasuwar da ya tara su sai suka ce mun yadda mu ma akwai irin sacrifice ɗin da zamu mu ba da gudunmawa domin talaka ya fita. Ta munan muna yi. Shi yasa kullum nake zama utterly skeptical, nakan san ban gamsu da irin kyakkyawan fatan da, saboda ai in kana so ka ga hanyar dodar mai wuce, kallata in ba ta da kaya za ka iya wuce, amma in tana da kayawa zai gaya maka akwai safety a kanta. Abu ne mai wahalar gaske.
To a dai abubuwan da suke ci gaba da faruwa dangane da wannan yarjejeniyar fahimtar juna ta kawo ƙarshen yaƙin, duk da an rataba hannu akan wannan yarjejeniya kuma abubuwa sun fara tafiya yadda ake sa rai, ai rahotanni sun tabbatar da cewa a yau akalla mutane uku ne suka rasa ransu bayan wani hari da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon.
To ka gani?
Sannan Amurka tana barazanar cewa in dai Iran ta ɗauki wani mataki ko ta yi wani abu da ya saba wannan yarjejeniya, to fa za a dawo ruwa.
Ah, to ai kaga wannan impliedly ya nuna maka cewa ai alamomi ne. Ka san shi Donald Trump, duk mutumin da yake da gutsuri tsoma da kini bibi da makida irin ta Trump ɗin, ba zai aiko kamar abin nan ne a ce wai ko a ruwa ka taka ruwa sai a ce ka ta da To wannan kwatankwacin halin Donald Trump.
kura. Ka ta da kura. Ka san hukumar lafiya ta ƙasar Lebanon ta fitar da alƙaliman mutanen da aka kashe tun daga ranar 2 ga watan Maris da aka fara kai wannan hare-hare. Akalla mutane 3,798 ne suka rasa ransu, baba.
Malam Audu, ka ga yadda tiles ɗin gidana yake ɓanɓan.
Lokacin tallan ya shiga, ga kuma lokacin shirin ma yana hararan mu. Baba, mun fara maganar rahoton da hukumar lafiya ta Lebanon ta fitar wanda wajen mutane 3,798 suka rasa rayukansu daga 2 ga watan Maris da aka fara wannan yaƙi tsakanin Lebanon ko fara hare-hare tsakanin Lebanon da Isra'ila. Idan muka kalli abin da ya faru a baya a can Falasɗinu daga Oktoban shekarar 2023 zuwa yau da muke magana, Falasɗinawa 73,016 Isra'ila ta hallaka.
3,000 dai ko?
73,016.
Ok, na Gaza?
Na Gaza.
Eh, ƙwarai da gaske, na ga Gaske, 73,000.
73,016. Kuma a yadda abubuwan suke tafiya da yanayin hare-hare da kamun ludayin Isra'ila, tana so ta kwatanta wani abu da ta yi a Gaza ne a nan yankin Lebanon din da take gudanarwa. Duk da dai ga intervention ko an samu shiga tsakani wanda Iran take ƙoƙarin ganin bata bar hakan ta faru ba, wanda har ta kunsa hakan a cikin yarjejeniya dole sai an kawo
A to ai kaga ita idan ka kalli concern ɗin Iran da mutanen shine ai yadda Isra'ila ta ɗauko yaƙin a kudancin Lebanon, ai campaign na extermination ne, ana wani ƙoƙari ne na kauda wata al'umma, wanda kuma ita Iran dole a ƙunshi yarjejeniya ta saka shi a matsayin ka'ida sai an daina din. Ita kuma Isra'ila tana gani daga kuibinta. Kasan duk wannan share fagen da Amerika da Isra'ila ake yi a kai shi ne babban burin Benjamin Netanyahu, wannan ambition din na kafa Greater Israel, yadda za a faɗaɗa kuma Isra'ila ta sami gindin zama a Gabas ta Tsakiya, ta zama sarkin yanka ta Gabas ta Tsakiya. A yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Benjamin Netanyahu baya so Amerika ta subale daga cikin wannan yaƙi. Shi so yake a dinga tafiyar a cikin wannan yanayin yadda za a kai ga su gamsu cewa an daƙile duk wani ƙarfi da ake tunanin Iran za ta yi. Shi yasa ita kuma Iran ɗin a dabara ta sanin makama irin tasu, Suna da wani abu da ake kira master stroke. Suna da wayan gaske. Kuma dama wayan da suke ai shi yasa kake jin duk wani motsi da aka yi za su ce fa in aka kare doka ba za mu yadda ba. Saboda in dai za a zamanto cewa ita Amerika da Isra'ila su kare doka, a basu sun kare doka, ita kuma Iran a sa mata matsin lamba cewa sai ta bi dokar, to ai kaga ga mahukuntan Iran wata ƙofa ce ake budewa domin aiwa Isra'ila gurin gindin sama da dindindin a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Yanzu ana magana kuɗi da sa a bayar na gyaran ɓannar da aka yi a Iran da sauransu.
To amma baba yana ganin wannan kuɗi za su fita ko kuma su ma labari ne a takarda?
A shi kanshi labari ne a takarda.
Magana ake fata dala biliyan 300, baba.
To kaga
bayan asarar da suka yi ta wancan yaƙi, sama da dala biliyan 100.
Ai dama duk yaudara ce ai. Shi yasa inda Allah fargar da Iran da mahukuntanta suka gane wannan abin roman baka ne. Yanzu yaƙin da aka yi, ka san ita Iran ta yi gagarumar ɓanna a waɗannan ƙasashe na yankin Gulf guda bakwai. To amma kuma abin da zai baka mamaki, saboda ita kanta America tana da military bases, tana da sansanonin soja, tana da interest ɗinta na mai, tana da dukiyoyinta da kadarorinta. Wai yanzu ai tun baya ma suke gaya waɗannan sarakunan yanka waɗanda suke waɗannan yankunan na Gulf, waɗanda suke da iko, cewa in yaƙin ya ƙare kuma ku za ku biya mu. Yaya wanda asarar da ta kai dala biliyan 100 da wani abu ta tsorata shi yana so a daina yaƙi, to kuma ta ina zai ɗauko dala biliyan 300 ya ba Iran? Mai amfani muke da hankali. Kaga a nan gurin idan ka yi amfani da hankali, wato ba za ka yi tunanin nan ba. Saboda haka ai ita dama kamar yadda nake faɗa, yaudara, ƙarya, zalunci ibada Yahudi ce. Ita kuma Amerika ta yi relying on propaganda da ƙarya da ba da labaran ƙamzon kurege, abin da ake kira misinformation, da kuma hana hanyar aji labaran ma bare aka ko na ƙarya ne ko na gaskiya ne, wanda ake kira disinformation. Sun kware kan wannan. Saboda haka ni kamar ni da nake nazarin abubuwan su ta fuskar diplomasiya da international politics ta siyasar duniya, tun na san wannan abin shifcin gizo ne. Shi yasa ka ji tun lokacin da ake magana peace deal ko ake magana yarjejeniyar fahimtar juna, na kan ce a ni ina shakka ba girin girin ba ta yi mai, saboda psychology ɗin America da Isra'ila iri ɗaya ne. Sun gina akan ƙarya da faɗar abin da ƙaryar ita ce, kuma ƙaryar ta tabbata ƙarya ce a lokacin da duniya dama ta san cewa zance ne wanda mai hankali ba zai yarda da shi ba.
Ka san a farkon shirin nan baba mun gaya masu sauraro cewa Trump tuni ya rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman yarjejeniyar fahimtar junan nan. To yanzu nan muna cikin wannan shiri, shi ma shugaban ƙasar Iran ya rattaba hannu akan wannan yarjejeniya wadda har ya wallafa ta a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter a baya, inda ya kira wannan yarjejeniya a matsayin wata takarda ta tarihi da suka rubuta. A idanun duniya ko a idan duniya suna nuna cewa wannan wata takarda ce mai mahimmancin gaske, amma a idan fashin baki yadda kake magana, wannan takardar daidai take da takardar tsire.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma abin da yasa suke ganin ta a matsayin takarda mai muhimmanci, kamar yadda nake faɗa, ai su a tarihi idan suka saka ta a cikin archives ɗinsu na tarihi, ai suna celebration ne a fakaice kan cewa ga Amurka da take ganin tafi kowa ƙarfi a duniya, yau mu muka yi Mu muka kai ta ƙasa.
Kai ta ƙasa.
Ai abin da ke implying kenan.
To bayan wannan yarjejeniya baba, babban jagoran ma'aikatar, ko in ce hukumar, kasan Pentagon, me zamu ce wa Pentagon da Hausa, ta sojojin Amurka?
Ma'aikatar tsaro ce.
Ma'aikatar tsaro, waje duk wani yaƙi da ake shiryawa, headquarter tsaro. To babban jami'in headquarter tsaron Pentagon ya yi tofin alatsi ne akan ƙasashen da suke cikin ƙungiyar tsaro ta ƙasashen NATO ɗin nan da ake magana, ƙungiyar kawancen tsaro ta ƙasashen nahiyar Turai, mambobinta. Ya yi tofin alatsi na ƙwarai da gaske a kansu, musamman kuma ba a rasa alaka da wannan abu da ya faru tsakaninsu da Iran ba har aka zo ga wannan jiko. Sannan yana kira ga gwamnatin ƙasar Amurka da a sake zama a yi duba irin na tsanaki a ga me ya kamata a sake daidaitawa tsakanin wannan ƙungiyoyin kawancen tsaro ko ƙasashen
To ai abin da shi sakatare bai gane ba, ai wani abu ne yake yi kamar da daban kwalo. NATO ɗin nan fa, su member states ɗin nan da ake magana, tun daga farkon kafa su zuwa yanzu, shugabannin Amerika tiya waɗanda suka yi zamani an ga irin muhimmancin da aka ba ƙungiyar NATO da kuma mambobin NATO. Amma wannan karan idan ka duba commitment na America da irin gudunmawa da contribution da ake ba NATO, ya kasance NATO ɗin ma kamar da musu ta zama to kamar tsuntsu ne mara fuka-fuki, ba zai iya tashi ba ta girman shi.
Ita ma ta kai jallin da
Rubbish din NATO, ai Donald Trump ne kamata ya blame ɗin wannan zargin da yake da wannan tofin alatsi nan ya faɗo akan Donald Trump nan.
Ba kan maganar mambobin NATO ba.
To baba, bari mu je ga masu sauraro a daidai wannan lokaci kafin mu yi sallama kuma da su a cikin shirin namu tattauna na wannan rana ta Alhamis da ta kasance 18 ga watan Yunin shekarar 2026.
A makon.
Kwarai da gaske, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ga wannan layi.